Bismillahirrahmanirrahim. Babban Yaya, kashi na 14. Masu sauraro, ku yi min aikin gafara, za ku ji wani guri sai a hankali. Ba daga laifina ba ne ba, daga marubuciyar ne, saboda ba ta yi editing ɗin littafi ba. Mu koma cikin labari. Biyo su yayi har wurin da muke, fuskar nan kamar haɗuwar kaka, amma da ya ƙaraso sai ya saki ransa ya zauna kusa da ni. Wayoyinsu suka ɗauko suna ɗaukar mu hoto. Gaba ɗaya zamansa ya sa na ƙara tsurewa, shi kuwa sai ya sauya fuskar kamar ba shi ba. Tun zamansa bai min magana ba har ya gama ya bar wurin ya shiga cikin gidan. Ganin yadda yan uwan Umma suka taru sosai, hankalinsa ya tashi, bai wa kowa magana ba sai ya Hasiya ta hango shi. Ganin ya koma ta tashi da sauri ta bi shi don ta san kwanan zancen. Habib, Habib take kiransa, amma bai juyo ba bare ya tsaya. Tana gani ya wuce can ɓangaren Abba inda ya rufe, bai bar kowa ya shiga ba dama. Ciki ta juya jikinta a sanyaye, sannan ta ce tabbas ta san sai ya fi kowa jin rashin ummansu don ya fi kowa kusanci da ita. Ana cewa mace ce kawarki in kika haifa, amma ban da shi. Kasa nutsuwa ta kora ta zauna, ta rasa ta ya za ta je inda yake. Gashi waccan matar tashi tana hauka amma an mata kishiya, ita kuma uwar Salabar ta ga duk a firgice take, amma duk da haka sai ta tura ta kila ya nutsu. Muna nan zaune sai ga ya Hasiya kusa da ni ta zauna. "Amarya, kin sha kamshi, dan biyo ni mana." Tashi ne na bita, duk inda muka bi kallo na ake kamar mutane za su sauyan halitta. A can ta ƙofar shiga ɓangaren Abba ta tsaya. "Shiga ciki, shiga ciki maza, akwai sako da na aje, ki ɗauko min." Ba tare da tunanin komai ba na shige, ita kuma ina juyawa ta bar wurin tana dariya. Ƙofar falon na tura na shiga, ko ina fes amma ba kowa a ciki. Shiga na gama yi ina dube dube amma ban ga komai ba. Juyowa ne zan fita na ji kamar nishin mutum. Juyawa ne can ƙaramin falon da ke hannun dama na hango babban yaya ya kifa kansa da kujera, amma ban san me yake ba, sai dai numfashinsa har inda nake ina ji. Kamar zan fita dan tsoronsa da nake, amma na daure na shiga inda yake kamar kaza mai kwai a ciki. Haka nake tafiya har na karasa inda yake. Ya ce inda yake kamar a ce kat na gudu. Haka na ce, "Babban yaya." Ajiyar zuciya da yake ya tsayar yana ɗago kansa. "Inna lillahi," na faɗa ina juyawa da gudu don idanuwansa kamar sun yi ruwan jini, kuma ba kuka yake ba, ba kuka yake. Hakan da na gani ne ya tsorata ni na gudu. Wani abu da ke a kusa da shi mai kama da remote ya danna, sai ƙofar ta garam ta rufe. Burki na ja ina riƙe da rigata ta kusa na ji an kankame jiki wuri ɗaya. Ina durƙusa wa a wurin ina jin tsayuwarsa a kaina. Na ji rugugi a cikina, kankame jikina na ɗaga hannu ina ƙara kaina kamar wanda za a duka. "Wallahi babban yaya, ban san kana nan ba. Ya Hasiya ce ta ce na zo na ɗaukar mata sako, kuma ban ga komai ba. To ai na ma manta, banda hamaganci na wake aikin amarya kuma fa ba shiga nan ɗin ake ba, bare na ce da gaske ta ajiye abu a wurin." Yadda nake zaro ido zan ce kuma yadda nake zaro zance kuma ina kaina shine ya bashi dariya, ina kara kaina shine ya bashi dariya. Da ba zai yi dariya ba sai yayi murmushi. "Ni ne saƙon da zaki kai mata ai." Sauke hannu nai ina miƙewa da ƙyar dan nagaji da tsukunnan. "Haba babban yaya, gododo da kai za ta ce na kai mata kai? To tunda baki yadda ba, kama hannu na ki kai mata ni ki ji me za ta ce miki. Kun san da wauta." Sai na kamo hannun nasa kuwa muka fito riyi. Duk inda muka yi ana kallon mu. Ni koko a jikina tana can tana rabawa yara lemu. Na hango ta har gurin muka kai ta bayanta bata gan mu ba, sai da na yi magana. "Ya Hasiya, ga saƙon." Juyowa ta yi na miƙa mata hannun babban yaya, sai da ta kama sannan na sake shi. Haɓa ta riƙe da hannu ɗaya. "Na daina fargabar zaki iya zaman aure, dama kina da hankali na. Na gode kuwa, je ki abinki." Daɗi ne ya kama ni ya ram kamar na rawa ma. Na kalli babban yaya, na daga mai babban yatsa na alamar jinjina, shi kuma ya kaɗa min kai. Juyawa na ina dariya na tafi baya na ya bi da kallo. Duk damuwar da yake ciki ya neme ta ya rasa. Ya Hasiya ya kalla. "To sake ni, sake ni mana, aikin tura min maganin damuwar tawa. Ba komai yanzu, Allah ya jikanta." Hannunsa ta kankame. "Amin dan uwana, dan Allah ka riƙe yarinyar nan amana, kar ka bari ta kuka. Kaga yanda duk kankantar ta amma take murna an daura mata aure, sai kai ma da take tsoro kar ka ɗauka ita ta saka ai hakan." Dan tsayuwarsa ya gyara. Ita ta ce ai haka, ita ta ce ai hakan mana kuma aka yi. Kin san kamar uwa haka Alhaji Babba yake jin maganar ta. Baki ta kama kaina na amma wannan yarinyar akwai taɓargaza, ta san aure kuwa? Ta manta karatunta, ajin ta fa huɗu kwata-kwata. Ta san aure mana, faɗa suka yi da Hajara a kaina wai ba ta da.
Wai ba za ta kwanta mata da miji ba. Shine ta nuna mata ita ce bata isa ba, tun da gashi ta aure ni kuma ta mata alƙawarin sai ta kwana da ni yau. Banda hakan ta kasance ni ban sani ba, kuma makaranta dole za ta yi karatu, ai ba zan bar ta haka ba, ba zan bar ta haka ba. Makomar yayana fa? Kansa ta dungura kuma saura ka watsa mata ƙasa a ido. Yaya sako na makarantar su. Bakinsa ya dafe. Wane Habib, ai dole ne biyayya, amma ‘ya'yana wallahi da uwa mai ilimi za su zauna, ya faɗa yana dariya. Bari na je wajen su Abdallah, na san suna jira duk da babu matsalar komai da za su buƙata. Sakin sa tai. To shikenan dan uwa, sai an jima. Ya wuce yana jin sa sayau kan ya kai inda ya masu masauki ya haɗu da Yasmin. A nan take zayyane masa duk abin da su Anti Hajara da ɗan uwansu da ƴan uwansu suka yi. Kanta ya dafa. Karki damu sis, je ki aikin gabanki. Ai big bro, wajen antina nan na fito zan gudu, tun ɗazu an hana ni fitowa. To je ki, tana can gidanmu, ba ta gidansu. To big bro, thanks. Ya wuce ya bi ta da kallo, ko bata faɗa masa ba ya san za a yi haka, amma ba su da hankali su ai. Dama a nan ya musu mazauni, tuni nan ya wuce ko a jikinsa. Ana sallar la'asar wanda za ta yi lecture ta ƙaraso. Dama an shirya wajen, ankon mu na atamfa duk muka saka, sannan aka haɗa mu waje ɗaya akan dadduma, sai kowa kuma ya zauna. Wa'azi mai shiga jiki ta yi da nasiha, amma duk tsoratawa da take kan zaman aure bai kora ni ba, sai ma ƙwarin gwiwa da na ji. Su kansu mamaki suke, suna hawaye, amma suka gani ƙiyau miyau sai suka alakanta hakan da bani da hankali ne. Ana kiran magariba aka tashi a taron bayan raba kayan walima. Gaskiya hakan ma yafi fati daɗi, kuma da duk saurin kaina ya Hadiza sai da ya Aisha da ya Zainab suka taso ta a gaba, ta zo ta shiga cikin mu. Bayan an tashi, ya Ummi da ya Sakina suka wuce gidansu, ni kuma da ya Hadija da ya Nabila muka shige gida. Ya Hadiza ma suka wuce. Da yake ba duka ne auren cikin gidan ba, duka ba ne auren cikin gida ba. Su ya Ummi na komawa, su ya Sumayya suka shiga shirin mika su dakunan su, yayin da ya Ashira aka fara shirin kai masa ya Nabila, sai ya Haruna aka fara ƙoƙarin mika masa ya Hadija ma nasa gidan. Duka hana ni zuwa aka ne ta uban bori, amma aka hana naje can kan gado na kwanta ina fushi har na ji gidan tsit. Tasowa ne na fito wurin iyo, tana gani na ta fara min waƙa, ina dariya, nan na kwanta. Bayan awa 2 gidan ya kara kacamewa da hayaniya, alamar sun dawo kenan. Ban fita ba sai da antin mama ta biyo ni ita da ya Hasiya. Dama ya Husaina ta riga su yo gaba. A nan Alhaji Baffa ya tare su da magana ta. Dariya ya Hasiya ta yi, ba dan sai an zauna ba, a yau za a miƙa na ɗakin ta dan tana da komai a gidanta, Abba ya siya mata komai, kan Allah ya karɓa abinsa. Mamaki kowa ya shiga yi. A nan ya Husaina ta shiga nuna musu komai a wayarta da ta ɗauko. Alhaji Baffa ne ya ce, "Allah ya wa yaron nan rahama, ya sa albarka a abin da ya bari." "Amin," Alhaji Baffa suka faɗa. Ya ce, "To yanzu abin da za a yi, gobe Allah ya kai mu ku je ku gyara mata komai, dan zaman ɗakin ta za ta yi ita ma." Da to suka bi shi nan suka yi cikin gida. Antin mama kuma ta ɗauko ni muka shige tare can tsakuriyar ɗaka ta sa ni, sannan ta fita. Tsaye na miƙe ina tunanin me zan yi. Babban yaya ya zo yanzu. Kaina na ɗaga sama ina tunani tunda ya sallami abokansa bayan sallar isha ya shiga gidan dan ya watsa ruwa ko ya kori gajiyar da ta masa yawa. Yana shiga ya fara karo da kaya, kai ya ɗaga ya ga falon kace-kace, dukkan katan ɗakin sani, dukkan katan ɗin ɗakin sani ta farfasa na fasawa, sannan suturar sa kaf ta yanka masa ita, ga ta nan a ƙasa. Wani irin yanayi ne ya ziyarce shi na ɓacin rai da na sanin aurenta da ya a yau. Duk abin da take baijin yayi da na sanin aurenta sai yau. Kan kujera ya ganta ta har da kafa tana riƙe da almakashi tana yanka masa zanin gado, tana yanka masa zanin gadonsa da niyyar ya mata kace-kace. Ya daga kafarsa, amma hoton Abba da ke saitinsa ya taka masa burki, ganin kamar yana masa murmushi. A wurin da yake tsaya ya ɗauko wayarsa ya kira, bai jima ya kira ba jimawa ya kashe. Ita kuwa tana jin sa yana magana, amma bata ji me ya ce ba, dan a yau an tuna asali da fitinancin yayin maganar. Antin mama ce ta shigo, ba ko hijabi. Antin mama ce ta shigo, "Sako hijabin ki biyo ni." Da hanzari na saka na bi bayanta. Mama da ke tsaye ta ce, "Mu je." Ni dai bin su sai na ga sun yi fannin babban yaya, ban tanka ba har suka tura ƙofa suka shiga, ni ma na bi bayan su. Turs mama da ke gaba ta fara salati. Na ga ta kaina ni Sadiya, me ya hakan Hajara? Kalli yadda kika bata wa mijinki kaya dan rashin hankali, kishi hauka ne. Tana inda take bata yi motsi ba, ni kuma ina ganin haka sai na matsa kusa da shi, na sakala hannuna a nasa, na kalle shi, shi ma ni yake kallo. Murmushi ne, "Ba komai mama, ai ta yi da mai arziki, da a ce matsiyaci kamar saura da sai ran sai ɓaci."
Amma wannan kayan da ta wa haka ai kanta ta ɓata wa lokaci, shi kuma ta rage mai aiki. Dama in sutura ta taru da yawa baka sa ta tsine ma take. Kin ga sai ta kwashi wannan ta kai bola, sai mu yi sabon zubi ko babban yaya? Murmushi yana danke hannuna sosai. Haka ne ta wajena. Tunda na fara magana ta min zuru, tana ji a ranta kamar ta taɓa min wuka. Kamar walƙiya sai ga ta a gaban mu. Babban yaya na tura baya, na shiga gaba, na kame kugu turus sai tana bi na da kallo. Dan baya ta ja, yau sai ta ji wannan yarinyar in bata kashe ta ba sai ita ta mutu. Wato ma nan shigar masa tai kenan. Juye-juye ta shiga yi a wurin, ta ɗauko wani yankakken glass ta yo kaina. Shi kuma babban yaya da ya ga abin na manya ne sai ya sa hannu a aljihu yana kallon ikon Allah. Da sauri antin mama ta yunkura za ta tare, da ɗaga mata hannu tana karasowa ta kawo min yanka da shi na goce ina tura babban yaya a ƙasa ta faɗi. Na kama hannun babban yaya muka shige ɗakin shi ina mata gwalo. Su mama dariya ma abin ya ba su, su ma suka fita, ba wadda ta ce mata cikanki. Muna shiga ɗakin na kulle, na zauna a ƙasa ina dariya ganin yadda ta sa jan baki ta ɓata bangon da ɗakin da rubutu wai sai na kashe Nana. Shi kansa dariya abin ya basa, ya zauna gefen gado da shi ma aka sa reza aka zazzana wa katifar. Ƙofar aka shiga bugu, amma da yake ta gaske ce sai take yi kamar ana bugawa da ki. Da hannu ya fito ni, na miƙe na je na tsaya a gabansa kusa da shi, ya nuna min na makale kafaɗa, hannuwansa na kama na buɗa, na juya na zauna a cinyarsa ina dariya. Fari ne da ido, cuna baki ne kamar gidan tsutsa. Ai babban yaya ka rage min matsayi, ka manta a dama a nan nake zama, bare yanzu da na samu lasisi. Baki ya kama yana karkato kai yana min kallon mamaki. Kunya ce ta kama ni, na sunna kaina a kafaɗarsa. Murmushi ya bugi kafaɗata. Ɗago ki faɗa min lasisin me kika samu. Tashi ne da gudu na koma bayansa na haye gadon ina dariya. Gyara zaman sai yana fuskanta ta. A ina za ki kwanta da kika kawo mu nan? Kalla fa ko ina glass ne. Saukowa na ina cire hijabin jikina. A nan za mu kwana mana, sai dai ɗan bakin ciki ya mutu. Bari ka ga, dama na san inda ake ajiye tsintsiya a ɗakin na, haka ita na ɗauko na dawo inda yake. Babban yaya ta yani mu ɗaga wannan katifar don na san nauyi za ta yi. Tashi ya shi ma ya zare rigar jikinsa, dama ya cire babbar rigar tun a ɗakin Abba, a can ma ya barta dan da ya barta a nan da ta kassara shi in ta yanka mai rigar tarihinsa. A gefe ya aje ta, ya zagaya ya ɗaga katifar shi ɗaya da ya kifa ta yi sama ɗaya da ya kifa ta saman ya koma ƙasan. Sannan na fara tattaro komai ina sharewa, duk da ransa yana ɓaci in ya kalli abin da ta masa, don har furnitures ɗinsa ta sa zarto ne ko wuka ta kakkarce su, amma duk da haka ganin yadda nake sharewa sai shi ma ya basar kawai ya shiga ɗauki abin da ya shiga ɗauki abin da tsintsiya ba za ta iya kawarwa ba. Da haka na share ko ina, sannan na je toilet na ɗauko toilet ɗinsa na jiƙa, na zo na goge duk inda kafa za ta taka gudun tsakin glass ɗin da towel ɗin na wash wash. Babban yaya, wannan matar taka wallahi gobe ka kai ta da wano a buɗe mata fayil ƙato, na faɗa ina ware hannuwana. Murmushi ya girgiza kai, ya fito ni ya kira girgiza kai, ya fito ni yayi da hannu, ya fito ni yayi da hannu alamar zo da sauri. Na je na ga zo da sauri, na je gani. Baki gaji ba ne? Ƙugu na dafe, tsabar gajiya ma bacci nake ji a tsaye. To je ki wanka ki zo ki kwanta. Ido na fito na matsa baya. Wanka a ina kenan? A nan ɗakin? Wallahi a'a. Me yasa ba za ki ba a nan ɗakin? Kaina na sun kuyar, kunyar ka nake ji mana. Kawai ka gane min jiki bayan matarka ta ce ba komai a jikin nawa, ta fi ni komai. In ka kalle ni ma amai za ka yi, ka ji sharri. Matsowa ya to bari na miki da kaina tunda ni ma na samu lasisi ai. Kuma duk maganar ta ki share. Yanzu fa kika ce a kai ta da wano. A guje na juya na shiga ta da na rufo ƙofar. Lan ya ce zai min tsaf, na san halin babban yaya, wallahi sai ya tube ni ya min ba kunyar da zai ji. Shi an faɗa masa duk haukar da nake zan tube riga ne a gabansa. A nan ma ina cirewa, amma gani nake kamar yana kallo na ne. Da karne wankan na sa underwears ɗina, na ɗaura towel na yafa, na yafa wani. Na jima a bakin ƙofar sannan na buɗe na fito da ɗan sanda da ɗan sanda ta yana jikin gado a tsaye. Ban san tunanin me yake ba. Na ga dai yana ta juya tafin hannunsa, sannan ya juya baya, ya juya bayan ta bayansa. Na tsaya na je na ce, "Babban yaya, na fito, gashi ko kalle a ɗakin nan bare mutum ya sa. Ba ka da ko kyalle a ɗakin nan bare mutum ya sa. Ga waccan matar taka har yanzu bugun ƙofar take." Na ce ta yi bacci, na ce ta yi bacci, ko riga ma Ko riga mai yaga ce na lallaba na ɗauko na sa. Murmushi ya durkusa jikin loka da yake makullin jiki ya murda sai ga ta zaro wata leda mai kyalli ya ɗauko, ya miƙe tsaye yana fuskanta ta. Bare ta ya zazzago ko ma meye a ciki, sai ga wata jan riga mai mugun kyau. Miƙo min yayi, "Zaki iya sa wa dan ki faranta mini?" Da sauri na saki towel ɗin kaina, gashi na ya zubo. Janyewa ne na karɓi rigar, na koma toilet ɗin na saka. Inna lillahi! Da na kalli kaina a madubi, ni ma ban gane kaina ba, ba dai wani ya gane ni ba. Wata fargaba na fito daga toilet ɗin. Baki ya buɗe yana kallo na. "Tsaya, tsaya a nan," ya ce yana ɗaga min hannu. Tsorata ne, amma sai na ga ya ɗauko iPad ɗinsa ya shiga min hoto kamar yar fashion ɗin nan na kayan bacci da ake liƙawa a jikin kwalin da ake sawa a ledar rigar. Sai ya gaji da yi sannan ya aji. "Zo nan." Zuwa nan ina sunkuyar da kai, sai murɗa yatsu nake. Hannuwan nan nawa ya kama ya ɗago su, ban san me zai yi ba. Naji ya ɗauke ni sama. Dariya nai. "Kai babban yaya, kamar ka ɗaukara. To ke kin zata nauyi zaki?" Murmushi na ina kwantar da kaina a kafaɗarsa. "To ai babban yaya, an ce mace duk sirantakarta nauyi gare ta." "Banda ke," ya faɗa yana murmushi. A gadon ya ajiye ni, ya jawo min filo ya ɗora kaina. "Maza ki bacci tawan." Shakar fuska ne. "Kai fa ina za ka?" "Wanka zan yi mana, yanzu zan zo na kwanta da ke tawan." Tashi ne zarab da taraf. "Da gaske babban yaya?" "Sa wasa yarinya, kawai ki shirya, ba dai ba za ki musu ba." Babban yatsa na ɗaga ina jinjina masa. "Ai ka san ni ba musu a tsakaninmu. To kwanta, ina zuwa." Ya juya ya sauka ya shiga toilet yana murmushi. Ni kuma na grip ta baya na kwanta ina wulla kafa sama. Woni woni nana, zan kwana da babban yayana. Ya jima sannan ya fito yana daure da towel. Gadon ya kalla ya ganni na yi bunga tuni. Murmushi ya karasa jikin loka ya buɗe, ya ɗauko nasa kayan farare tas marasa nauyi ya saka, ya mai da towel ɗin kusa da ni ya zauna yana kallo na. Wai da wannan yarinyar mai ta ɗauki kwanciyar nan ne? Na fi fuskanci bata san komai ba, kawai fitina ce ita, a dole sai ta nuna ta san komai, ya faɗa yana dariya ƙasa ƙasa dan wani nishaɗi yake ji yau, ji yake kamar an masa gafara. Wani irin yanayi yake ji a ransa da jikinsa, kai gaba ɗaya duniyar ta canza masa a yau. Addu'a ya tofa min sannan ya kwantar da kansa akan filon da nake. Hannu biyu yasa ya ɗauko ni cak ya ɗora a kansa. Gyara kwanciya na tura kaina a wuyansa. Dafa baya na ya shafa kaina yana ya sumbaci goshina ya lumshe idonsa. Ba wani tantama ko fargaba, tuni bacci ya kwashe shi. Anta Hajara kuwa ta fi awa 3 tana bugawa amma ba a buɗe ba. Gashi duk windows na ɗakin sun ki buɗuwa. Safa da Marwa ta shiga yi tana hauka da zage-zage, amma ba abokin yi da yake bacci ba kanin uwar kowa ba ne, kuma shi duk duniya ba wanda ya kai shi ƙarfi. In ya zo ɗaukar ka, ko da babanka kake yawo sai ya aure ya ɗauke ka. To ita ma hakan, tana shiga ɗakin ta ta zauna bakin gadonta tana ɗaura ashar, tana ɗaure ɗauren ashar nan. A nan bacci ya kwashe ta bata sani ba. Mama suna komawa mamaki ya kashe su, nan suka faɗa ma baffa, shi ma ya ce a barta za ta yi ta gama, ai da ba wasu matan haka kishin su yake. Kiran sallar farko ya tashi babban yaya yana salati, sai ya ji shi wasai kamar ya kwana ya wuni yana bacci. A hankali ya gyara min kwanciya, shi kuma ya shiga toilet sai da ya watsa ruwa sannan ya fito. Kayansa na jiya ya mayar akan tiles ya tayar da sallah nafila. Ni kuwa ina shan bacci, na manta ma inda nake. Sai da za a shiga masallaci sannan ya tashe ni. Ina ganin sa na fara zara ido ina masa kallon tuhuma dan na manta me ya faru jiya. Jijjiga ni dan ya fuskanci ina masa wannan kallon ya nufa ta ina wannan kallon ya nufa. "Tashi ki wa alwala mu yi sallah, sai ki ci gaba da tunanin." Ban yi musu ba, sakkowa ne na shiga na yi alwala sannan na fito. Skirt ina da hijabin na saka, ni ma na bi shi muka yi sallah a wurin. Ya daɗe yana addu'a, ya shafa ya juyo kenan ya ganni na yi nisa a bacci. Ɗauka ta ya ɗora a gado sannan ya shingida a gefen. Juyowa na a gefe, juyowa na zata filo ne, na daga kaina na ɗora a cinyarsa. Murmushi ya gyara ni sosai, shi kuma ya ci gaba da tunaninsa. A haka har rana ta fito. Kuma tuna na ji ana bubbugawa. A hankali na buɗe ido na sauke a kan Musa a kansa. Murmushi ne. "Ina kwana babban yaya?" Wani daɗi ne ya kama shi. "Lafiya lautawan ya rigima da neman tsokana?" Dariya na ina tashi zaune. "Ai babban yaya, jiya na ga drama, saura ta yau kuma. To kafin a fara, tashi na maida ki gida, na maida ki gida." Sakkowa dai na kama hannunsa muka fito, yana taɓa murfin ƙofar. Na kankame hannuna, na kankame hannunsa. Juyawa yayi. "Matsoraciya, ai in kina wuri na haka To ko mutuwa za ta yi karar ta tunkaro ki dan ta ɗauke ki a gabana, bare wata Hajara. Dariya ne, wallahi babban yaya, jiya da ta ga fuska a nan zaka kwana a gabanta kamar ɗanta. Dan murmushi yana buɗewa muka fita. Abinda ba mu sani ba, tana can tana ta bacci kamar mushe har muka isa gida shiru. A bakin ƙofa ya sake ni ya juya. Ba zan iya shiga na ga baffa ba yanzu, ina jin kunya. Na kwanta masa da yarsa, sai an jima ke jeki. Hannu na ɗaga masa na shige, ina jin kunyar maganar da ya sallama ne. Suna gani na suka fara dariya. Ya Amina ce ta ce, "A'a amarya, rabon fada daga rabon fada daga Rabiya sai mu ji ki shiru." Baki na turo, ina ruwanku? To na ga mijina ne, ko me ruwanku ma? Ko me muka yi ba ruwanku ai. Na shige ɗaki, su kuma suka shiga dariya. Ina zama antin mama ta shigo, "Sannu matar Habib." Dariya na, ina jin kunya. Kai antin mama, to me zan ce? Nana ta faɗa tana ɗaukar jak akan firij ta fita. A kujera na kwanta, nan bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Hayaniya ce ta yawa yasa na tashi. Ashe siya Usaina ke breakfast. Dire kafata nai ina kare musu kallo. To ina nawa kuke, ina nawa yake kuke ci ku kaɗai? Karki mana masifa uwarmu. Gashi yaro mata faɗa tana miƙo min hijabi na. Hijabin na miƙe na cire na juyo, hijabi na miƙe na cire na juyo zan zauna, na ga sun min zuru. Ni ma bin su da kallo na shiga yi. Abinda suke kalla na kalla, ashe rigar jikina suke kallo. Baki na taɓe, wai ya Amina, me kuke kallo ne? Rigar jikinki mana matar aure, ya Fatima ta faɗa. A wannan rigar bari ma ku ga kyau gare ta. Na sunkuya na cire skirt ɗin, la suka saki salati. Nana, me haka? A haka kika tsaya a gaban babban yayan? Ido da juya sosai ma, duk wannan yankan kayan da matar tasa ta to na wadaran na gidanta ina da riga wadda bata san inda take ba bare ta hada da ita. Mamaki na ne ya kama su. Na zukuna na ɗau abinci na wuce ɗaki. A haka ina juya musu kugu. Kallon juna suka shiga yi. Can ya Asma'u ta kalle su ta ce, Kishiyar Nana za ta da wano." Tabbas kuwa, tabbas kowa ya shirya jin wannan labarin wataran. Dariya suka kwashe da ita. Nan suka yi ta hira a kaina, ina jin su, su fa ba su san kar nake kallon kowa ba.